Da za a samu aiki mafi daɗi ga ɗalibin ilimi ko malami shine ya samu musharaka, wato mudaraba, su yi sharika su da wani. A samu wani mutum wanda misali ɗan ku lura da wannan, in kun ga malaman ku na buƙatar wannan ko ɗaliban ku, ya kamata ku rinka tallafa musu da wannan. Kana ɗan kasuwa, kana kasuwanci yana sha, kana da business iri-iri, ka san hanyoyin da ake a samu kuɗi, amma ga wani ɗalibi wanda yake tare da ku ko limamin ku ko malamin ku da ke karantar da ku, ya kasa samun sana'a tsayayya, saboda in ya ce zai bi sana'o'in da zai iya yi, karatun ku zai mutu. To sai ku ce abin da gare shi na jari ya kawo muku shi, sai ku samu hanyar da za ku bi ku haɓakar mai da kuɗin shi, yadda kuke kasuwanci ku ci riba. Tunda shi ya zauna yana taimakon addini, yana karantarwa, ku kuma ta nan ne za ku taimaka mai don kawancan taimakon ya tsaya. Da haka misali kana zuwa Cana kana kakaya, sai ka ce to wane kana da jari misali jika 500, ko da in kaɗan ne, miliyan 1 ne ko miliyan 2, kawo za mu haɗa ma. In aka so kaya aka saida, ga ribar ka, ga uwarka, ga sauransu. Kai gudunmuwar da ka ba musulunci kenan ta wannan ɓangaren. Kar ka kalli cewa kamar wayo ne yake ma, shi ne kake biɗan ma kuɗi. In ma kana so za ku iya yin yarjejeniya, idan aka so kaya aka ci riba za a kasa uku, ya ɗauki biyu ka ɗauki ɗaya, ko ya ka samu riba a raba daidai wa daida. In kuma ka yi babin ihsani ma gaba ɗaya an samu riba ka bashi gaba ɗaya. Wannan duk malamin da ya samu wannan damar, to za ka ga me harkokin shi na tahiya, za a gan shi yana zaune awa 24 yana karantarwa, sai a rasa, ba taɓa ganin yana roƙo ba, ba taɓa jin ya ciyo bashi ba, ba taɓa jin shi yana rigima, kuma ana ganin shi da kaya masu kyau, abun hawa mai kyau, mota mai kyau, da mata huɗu jere, hankali kwanci, hankali kwanci. Ko a samu mutumin da za a samu mutumin da misali ya ce ni na iya kasuwanci amma ba ni da kuɗi ne, kai kuma malam kana da kuɗi, to mu zo mu yi haɗaka. Idan muka yi wannan haɗakar, za ni je ni in rinka juya kuɗin. An fahimta? In aka ci riba, ribar da aka samu sai mu raba. Wannan ma wata hanya ce daga cikin hanyoyin da me take kawo sauƙi. Amma waɗannan ababe da galibi yanzu su muka yarda da su, to galibi in ka sa kuɗin ka ba su hitowa. Ka buɗe shago ka aza yaro, ɗanyen samari, sha'awa na damuwar shi, ɗan 18 ko ɗan 20 ko ɗan 25, ka buɗa mai shago ka saka shi. Shi yanzu abin da yake kallo in bai anniya ba, kawai in kuɗi suka taru kai ne yake mabida. Sannan ba shi ya nemi kuɗin da aka buɗe shagon ba, in yana kashin kuɗin bai kashin su yadda kai za ka yi kashin su, saboda kai ka san miyan nan, shi kuma shi yake riba ce zalla. Da haka in ma aka yi rishin sa'a ya fara hira da 'yan mata, ya rinka yin shafshaf ɗin jikka na 300 mai ga 500, kamin a ce wata ɗaya wata shidda sai ga shago ya rame. Ka san ba wanda ya iya cin shago kamar mace, wallahi al'azim. Wani lokaci ko gobara ba ta kai bala'i ba, saboda ita gobara in ta zo ai wufu ne, kowa na gani ne a zahiri. To ita kuma wannan sai dai ana ta ci ƙasa ba a sani ba. Kawai sai ta aiko yaro a bani faken madara, sai ya ɗauka ya ba da. A bani faken sigari, sai ya ɗauka ya ba da. A ce ma wani ina son shafshaf, sai ya tura. Shi ganin yake ba komai ba ne, jikka 500, jikka 2, kamin ka ce me shagon ya mutu. Sai a wayi gari kai kuɗinka ba su hito ba, shi bai ci unhwani ba, daga ƙarshe waye canye shago wata a banza, kuma da ƙarshe ko aurenta ba zai yi ba. Kuma ko ya aure ta shago ya mutu, da mi za a ci a sha?